你好，我是哈里，我今天来帮你会说中文的时候。 Assalamu alaikum, abokanai na da mutanen arziki. Mun dawo muku a wannan sashi, wannan channel mai suna Chinese Hausa TV channel. Za mu ci gaba da gudanar muku da wannan program ta yanda za ku koya harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Na san mutane da yawa sun san muna koyar da wannan yare. Ni ɗan Najeriya ne, 我是 Najeriya 人. Kaji aka ce maka 我是 Najeriya 人, wato ni ɗan Najeriya kenan, shine da fassarar yaren Hausa. 我是 Najeriya 人. 你在哪里人？你在哪里人, wato kai ɗan wani ƙasa ne? Ka fahimta? 你在哪里人, kai ɗan wani ƙasa ne? Wato abin da ake nufi da 你在哪里人 kenan. Yau na dawo muku ne game da, saboda a wancan continue show namu wanda muka yi ranar wancan lokaci, na sa muku yanda za ku kira sunan kayan ɗaki, kuma ban samu dama na kikkira muku waƴannan abubuwa ba da harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Shi ne na dawo muku a wannan mako saboda in yi ƙoƙari in ga na gaya muku. Kuma bayan wannan za mu ƙara ɗorawa ga a sa kai ka sani ni ban sani ba. So a matsayin kai ka sani amma ni ban sani ba, me yasa baka gaya mun ba? So irin waƴannan abubuwa za mu ci gaba mu gani mun gudanar muku da shi. Kuma bayan wannan, kaman shekara, kaman yanzu shekaran ka nawa, ko ba haka ba, ni shekara na nawa, kai shekaran ka nawa, za mu yi ƙoƙari mu gani mun gudanar muku da shi. Amma kuma bayan haka, kaman abu na farin ciki haka, kaman na farin ciki, so za mu yi ƙoƙari shi ma duk mu ga mun abun nan, ko kuma happy birthday yanda za ka yi ka wishing friend naka ko Chinese people, kaman Chinese haka, so za ka iya wishing nasu happy birthday. So duka za mu yi ƙoƙari mu gani mun gudanar muku da su a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV. Kar ka bari a baka labari, ka zo ka kalla abubuwa na program wanda ake kallar su, wanda kuma suna da matuƙar amfani, kuma kowa yana alfahari da shi, kuma kowa ko garan kun sani ne koyan harshen yaren China duk inda ka tafi kuma za a respecting naka, saboda shine yare a duniya na ɗaya wanda yake ba da wahala a ko ina da ina. So don saboda haka ina mai jawo hankalinku da ku zo ku kalla wannan channel mai suna Chinese Hausa TV channel, yanda yake koyar muku da harshen yaren Hausa, harshen yaren English zuwa, I mean harshen yaren Chinese zuwa harshen yaren Hausa. Kar ku manta kuma ku subscribe, kuma ku danna mana like, kuma ku comment don saboda ya gwada mana eh kun kalla wannan channel namu mai suna Chinese Hausa TV channel. Kamar yanzu yanda na faɗa muku daga baya, na ɗan yi wani mistake yanda na kira gado, kuma ba haka na kira zanin gado, kuma ban samu na haɗa duk da shi ba, amma dai na san na kira ƙofa, kuma ba haka na san na kira window, and then abubuwan da na rage ban kira ba shine na farko ban kira wardrobe ba. So wannan ya kamata ace in yi ƙoƙari in ga na kira shi, ko ba haka ba, so in haɗa duk da shi, ba haka kuma sai da TV. So ya kamata ace duka shi in yi ƙoƙari ace na sa shi, ko ba haka ba. Kamar yanzu aka ce maka 床, idan ka ji aka ce maka 床, 我要去市场买床，我要去市场，然后我要买新的床. Idan ka ji aka ce maka 床, wato ana nufi da gado kenan. Gado shine ake nufi da 床. 床 shine gado. 我要去市场去买新床. Wato ina so in tafi kasuwa in je in siyo sabon gado, wato shine 新的床. Duk inda ka ji aka ce maka 市场, idan ka ji Chinese kuna magana ka yi la'akari da shi, za ka ji ya ce maka, idan ka ji ya ce maka 市场, 市场 wato ana nufi da kasuwa kenan. Kun fahimta? 我要去市场去买床. Ina so in tafi kasuwa in je in siya gado. Abin da ake nufi da 我要去市场去买床. Wato idan aka ce maka 我要去, you understand? 我要 wato ni kenan. 要 wato ina so. Kuna ganewa? 去 wato ina so in tafi. You understand? 市场 wato shine kasuwa kenan.
You understand? 去买, ina so in tafi in je in siya. Ka gane? 床, idan ka ji aka ce maka 床, wato gado kenan. So ina son in tafi kasuwa in siyo gado. 我要去市场买床. 我要去市场买床. Ina son in tafi kasuwa in siya gado. Kamar yanzu aka ce maka 超市, idan ka ji aka ce maka 超市, wato kamar supermarket kenan ko kuma shago inda ake siyayyan wasu abubuwa haka, ko kuma su waya ko kuma su laptop, abubuwa dai wayanda dai ya kama irin wayannan. So shine ake nufi da 超市. Idan ka ji aka ce maka 超市, wato supermarket, shine ake nufi da 超市. Yanzu kamar ina so in ce ina son gobe in tafi supermarket in je in siya waya, kuma ina da abubuwan da ya kamata ace na siya a kasuwa. So ya za a yi ka yi ka faɗa da harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa? So ya kamata ace in ga na yi ƙoƙari na gaya muku zuwa wayannan abubuwan da ya kama zuwa daga cikin supermarket, abubuwan da yake cikin supermarket wanda ni nake son in je in siya ko kuma kai kake so ka je ka siya a cikin wannan supermarket. Kamar yanzu kana so ka ce gobe kana son ka je ka siya waya ko kuma kana so ka je ka siya laptop, like example now. So ya za ka ce? To, 我要明天, idan da safe ne kake so ka tafi, 我要明天早上. Idan kuma da rana ne kana son ka tafi, 我要明天下午. Idan kuma da daddare ne kana son ka tafi, 我要明天晚上. Ka gane? 早上 wato shine safe kenan. 下午 wato shine rana kenan. 晚上 wato ka ji aka ce maka 晚 wato abin da ya juya kenan, ka fahimta? So 晚上 wato ana nufi da dare kenan. Daren yau shine 晚上, daren yau. 早上, 下午, 晚上. So ana nufi da daren yau kenan. So idan ka ji aka ce maka 昨天, duk Chinese ɗin da ka ji ce maka 昨天, 我昨天, aka ce maka 昨天 wato jiya kenan. 昨天 jiya. 我昨天去了市场，然后买新手机. 我昨天去了市场，然后买新手机. Ko kuma like example now, 他昨天去了我的家，然后我们一起说八卦。Idan ka ji aka ce maka 他昨天去了我, ko kuma 他昨天到我的家，然后我们一起说八卦. Wato ana nufi da jiya ta zo gidana sai muka yi magana gabaki ɗaya abin da ya shafi tsakanin kai da ni ko kuma ke da ke ko kuma ke da ita. Shine 他昨天去 ko kuma 他昨天来我的家，然后我们一起说八卦. Wato jiya ta zo gidana mun yi magana gabaki ɗaya da ita, tsakanin ke da ita, tsakanin ni da kai. Shine 他昨天来我的家，然后我们说一起八卦。他昨天来我的家，然后我们一起说八卦. Wato ina son fassara muku wannan abu saboda yana da matuƙar amfani kuma na san yana da matuƙar ƙayatarwa. Idan na gaya muku za ku je mamaki menene wayannan abubuwan da aka haɗa shi har ya zama haka. Abin da ake nufi da 他 wato ita kenan ko kuma kai. Duk abin da ka ji ya ce maka 他, abin da ya shafi 他 wato shine 他 shine kai. Kana fahimta? 他 ke, 她 shi. So duka yana nan a cikin wayannan abubuwa uku. 他, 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 他. So za ka iya canza kalman 他说. Idan za ka ce maka 他说 wato ya ce. Ka gane ba? So kamar yanzu 她, you understand? 她 wato ita, 她 ita, 她 ita ko 她 kai, 她 kai ko ba haka ba. 他 wato ta zo. You understand? So abun ma ya zo The same thing kamar yadda mu muke faɗa da harshen yaren Hausa. Ta zo gidana, ko ba haka ba ne? To shi ma wannan dai haka ne. Ta shine 他昨天, 他 wato haka za ka ce maka 他 wato ita kenan. 昨天 wato jiya. You understand? Za ka iya ce today, amma 昨天 shine ainihin complete. 他昨天 wato 他昨天 jiya, 他昨天 ta zo gidana jiya. 他昨天 ta zo, I mean sorry, 他昨天 ta zo jiya. You understand? 他昨天 ta zo jiya. You understand? 来 wato an ka za ka ce maka 来 wato ta zo. 来 ta zo, wato abin da ake nufi da 他昨天来 wato jiya ta zo, ko ba haka ba? 他昨天 jiya ta zo. Kuna ganewa? So 来 idan ka je ta zo kenan shine 来. 我家 wato 我 ana nufi da ni kenan, 家 wato gidana kenan. Kuna ganewa? 然后 idan ka ce maka 然后 wato abun da yake gaba kenan kake so ka yi ƙoƙari ka faɗe shi shine 然后. You understand? 我们一起说 idan ka ce ka 我们一起, 我们 wato da ni da ke gabaki ɗaya kenan. Kamar ina da wani lesson nawa a shafi na baya wanda ya wuce na yi magana akan 我们. 我们 kamar mu kenan duka. 我们 ana nufi da mu gabaki ɗaya, abin da ya shafi ni da kai shine mu, kamar in group 我们一起. You understand? 说 idan ka ce maka 说 wato magana kenan. 八卦 muka tattauna tsakanin ni da ita shine 八卦. 他昨天来我的家，然后我们一起说八卦 shine abin da ake nufi da shi kenan. So maganar supermarket kuma a gurguje gurguje saboda babu lokaci, ya kamata a ce wani lokaci ma mu ɗan ƙara saboda time, ko ba haka ba? So kamar yanzu magana kamar kana son gobe ka tafi supermarket ka siya kaya, ko ba haka ba? Ko kuma kana son ka tafi supermarket ka siya waya da laptop. Wato za ka iya ce in ka ji mutum ya ce maka kana so shine 我要, you understand? 我要 wato ina so. 我要明天 in ka ji aka ce maka 明天 wato shine gobe. 我要明天, 我要明天, 我要明天去了, 我要明天去了 idan ka ji aka ce maka 去了, you understand? 去了 wato ina so in tafi. 我要明天去了超市, 超市 shine supermarket. 我要明天去了超市. Ina so gobe in tafi supermarket. 我要明天去了超市. You understand? 然后我要买新手机，我要买新电脑. Sai ina so in tafi supermarket in siya sabon waya kuma ina so in siya sabon kwamfuta. Wato aka ce maka 手机, 手机 wato shine waya kenan. 电脑 wato shine ake nufi da kwamfuta ko kuma laptop. Kuna ganewa? Kamar ainihin normal manual computer ana ce mata 计算机电脑. 计算机 za ka iya ce 计算机 ma, shi ma duka gaba ɗaya is the same thing, amma 电脑 shine ainihi, 电脑 shine laptop. And 手机 aka ce maka 手机, ba ka san 手机 ba? 手 idan ka ce zan zo duka zan muku labarin magana akan hannu wato 手. Ka za ka ce maka 手 wato shine hannu kenan ba. You understand? 机 kuma kamar aeroplane, aeroplane kamar jirgi shi ana iya kiran shi 飞机, 飞机 wato network. Ka san network shi ma a sama yake hau, ko ba haka ba? Shine ake nufi da 手 wato shine hannu kenan wannan guda biyar. 机 shine network, abin da yake yawo dai a sama haka wanda za ka iya kira ka yi abun nan shine 手机 ake nufi da 手机 wato waya hannu, waya hannu abin da za ka iya kira da network shine 手机. So a masu sauraron mu, a wannan lokaci ne muka kawo muku ƙarshen wannan lesson namu, wannan darasi namu. Za mu ƙara kawo muku wani lesson a shashi na gaba idan Allah ya so yarda. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna muku mana comment.
Kuma ku mana liking, kuma za ku iya sharing bidiyo namu a ko ina da ina don saboda kowa ya sani kuma kowa ya ji. A nan na gida Najeriya kuna zame a za a koyar da ku harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Ni ne nan Harisu naku a gida baki ɗaya. 再见,